Baki da su a ce sun musulunta kuma ƙarya ne masu ka, in ba tsinanne ba ne kai. Tun da nake ban taba ganin tsinanne matsiyaci dan matsiyaci a irin wannan masussukan ba. Mutum irin wannan wanda ake mar kallon shugaba na wasu al'umma ya zo ya kwandara ƙarya irin wannan, kawo hujjan da ya nuna cewa wayanda muke musuluntarwa ƙarya ne, ka kawo. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yanda Kiristoci suke jin haushin mu suke bibiyan mu, wannan da'awan da wayanda muke musulunta ƙarya ne, yanda suke bibiyan su, da wata ran an yi bidiyo da wani ya ƙaryata mu a social media. Sannan yanzu ƙauyukan nan da muke zuwa, kwanaki mutum 211 sun musulunta a wani ƙauye da sarkinsu da kuma yanzu sarkin ƙauye da jama'ar shi mutum 200 a haɗa baki da su a ce sun musulunta kuma ƙarya ne masu kai, in ba tsinanne ba ne kai. Tun da nake ban taɓa ganin tsinanne matsiyaci ɗan matsiyaci a irin wannan masussukan ba. Kai tsinanne ne, Allah ya tsine maka albarka masussuka, Allah ya tsine maka albarka, Allah ya la'ance ka, Allah ya sa kai mummunan ƙarshe, Ibrahim Yahaya Masussuka. Sannan magana da biyu, kace ni in koma aikin soja, Baban Chinedu ya koma drama. Inna lillahi wa yanzu Malam Haruna Baban Chinedu yana dirama, yana dirama, amma ranka bai ɓaci ba. Yanzu ya dawo da'awa, kana cewa ya bar da'awa ya koma dirama. Malam Haruna Baban Chinedu ya bar da'awa ya koma dirama. Na ga Malam Haruna Baban Chinedu jiya suna yi da kaji har kuka yake yi saboda baƙin cikin maganan da ka faɗa, kace wai muna neman kuɗi da dawa. Ni ba zan yi kuka ba, amma zan ci uwarka. Ba zan yi kuka ba. I am a soldier, but I'm going to deal with you. Na rantse da Allah da ya halicce ni, ya masu ka, ni ba zan yi kuka ba, amma ka sani zan ci uwarka. Na faɗa, ni Adamu Ashaka, kai Ibrahim Yahaya Masussuka, daga yau na ɗaura ɗamarar yaƙi da kai, kuma ni da kai mu zuba da da'awarka da da'awar mu, a ga su waye suke dan Allah, a ga da'awar waye za ta rushe. Na rantse da Allah yana ci uwarka, Sheikh Ibrahim Yahaya Masussuka, yana ci uwarka.
Wannan kalamin na kaɗai cin mutunci ne ga hukumar sojin Najeriya. Wallahi da a ce za su saurari wa'annan kalaman naka kuma su cewa kana cewa kai soja ne, na rantse da Allah idan ƙasar da ake doka ce sai an kira ka kuma sannan sai an hukunta ka. Ba wai shi Malam Yahaya din ya sanya hukunta ka ba, a'a, jingina kanka da kai cewa kai soja ne ko kuma ambata wa'annan munanan zage-zage da cin mutunci, wallahi sai an kira ka sai an hukunta ka. Malam Adamu Ashaka, mun ji saƙon da ka tura Malam Yahaya Masussuka, saƙon da mu taɓa jin wani ɗalibin ilimi ya yi shi irin salon yadda ka yi shi, ko da a ce a waɗanda ba addinin su ɗaya ba, na waɗanda kuke amsa sunan addini ɗaya na musulunci, kuke amsa su bin mutum guda ɗaya a matsayin manzo, shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuke ansa bin littafi na addini a matsayin littafin Qur'ani da Allah ya sauka muku da shi. Ban taɓa ji ko a tarihi wani ya aika irin wannan mummunan saƙon zuwa ga wanda ba addinin su ɗaya ba. Mana Adamu Ashaka, wace irin tarbiyya ce kake so ka tura cikin al'ummar musulmi? Me yake so ka karantar da sauran ɗalibai da suke bibiyan ka, da suke sauraron ka, ta hanyar za su iya mu'amalantar mutane wayanda yake zuwa kana musuluntar da su can cikin daji? Wannan bidiyon naka wani irin saƙo ne yake so ka koya musu? Shin wannan saƙon naka zai koyar da tarbiyya ne ko zai koyar da cin mutuncin mutane ko kuma rashin tarbiyya? Ba na shaka tambaye ka nake. Kuma tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah, wayannan kalaman naka, wannan salon naka, da wa kake koyi? Wannan irin kalaman naka da wa kake koyi a duniya? Wallahi ba za ka ce man da Annabi Muhammad ba. Wallahi ba kai kan ka san baka isa ba, baka isa ka ce wannan salon da ka bi gurin tunkara ƙalubale na addini irin shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba. Wallahi kai kadan adam, kai abokina ne, na zo na da kai, na yi mu'amala da kai, na yi dogon zama da kai, muna zama cikin shago na mu ci mu sha, ina zuwa gidanka mu zauna mu fira, nakan kira ka a waya mu zauna mu tattauna. Amma da na cewa wallahi ba zan ji kunya faɗa ma gaskiya ba. Ba fitowa ne in ba malam masu kariya ba, amma wannan salon da ka ɗauka wai kawai dan an yi ma wani ƙalubale ko an faɗo su maganganu a kanka wanda shi wanda ma ya magana da ke tuhuma bai ambaci sunanka ba, za ka ɗauko bidiyon shi kunna, wallahi ko kotu aka je ka yi kaɗan ka ce ya ambaci sunanka. Amma kai kuwa a mabambantan bidiyonka da dama kana kiran Malam Ibrahim Yahaya, kana zagi, kana cin mutuncin shi da sunan shi ƙarara, Ka kira ka zage shi. Amma wannan bawan Allah bai taɓa ambata sunanka ba, bai taɓa tanka maka ba. A cikin ababen da kake wannan akan su, ka yi bidiyo ka ce in ka je ƙauye ko gurin Kiristoci musultar da su, to ƙoƙari ma za ka yi don ka ƙwaci kanka akan hadisai da suke zuwa da suke zo ma da su. Wato wai wasu suka yana tona muku asiri, wasu yana bankaɗo wasu hadisai wanda ke ba ku ƙalubale a cikin da'awar ku. Da a ce addinin Musuluncin kake so ka tallata, idan in an kawo abin da kai kanka kasancewa bai dace ga annabin ba, ka kora abin mana. Amma ba kore ba, sai kada kana zagin Yahaya Masu, kana cewa wai shine ke zuwa na tona muku asiri. Me ya sanya ba kai blaming din Bukhari da Muslim da suka rubuta abin suka aje ba, sai kai blaming din malamin da ya ɗauko littafin yau in nan kawai karanta? Wallahi ni na kira ka na baka shawara. Ka fara yin da'awa tun muna nan Lagos tare, tun kana cikin aikin soja ka fara yin da'awa, kuma kullum ina yaba maka, kullum ina jinjina maka, kullum ina ƙara ƙarfafa ka. Nake cewa, Malam Adam, ka ɗauki hanyar da manzannin Allah suka ɗauka, shine kiran mutane zuwa ga addini. Ka ci gaba, ina ba ka ƙwarin gwiwa. Kai ma ka ce min, Suleiman, ina maka uzuri akan bin Qur'ani da kake yi. Kai kan kasancewa babu wani littafi na gaskiya sai Qur'ani. Bakin ka ni da kai muke wannan maganar. Kuma ka ce ƙarya ne, ka fito ɗin ƙare ta haka. Ka ce kana goyon bayana akan aƙida ta tafin Qur'ani kaɗai. Ni da kai muke wannan maganar. Sannan kuma nake ce maka, wayannan malaman nan wanda suke ƙarya sunnan nan, nake cewa wayannan mutanen ka kiyaye su, ka kiyaye su. Wayannan mutanen ba abin zuwa a je a raɓa ba ne ba, domin sai sun sanya ka ɓata da kowa. Da ka fara da'awarka a cikin mutunci da mutuntawa, daga baya wayannan mutanen suka koya ma zagin mutane kuma cin mutunci, suka cusa ma gaba da ma da ya musu suka haka nan kawai ka fito kana ta zagi, kana cin mutunci. Har na kira ka na ce maka wannan abin da yake yi, Malam Adam, bai dace ba. Ka ce min shikenan, ka bari, insha Allah ba za ka ƙara yin magana akai ba. Kai da kanka ka ce man dan Allah in samu in ma iso gurin Malam Yahaya Masussuka, kana son zuwa ka gan shi domin ku zauna, akwai wasu ababe wanda ke so ka dan samu haske a kansu. Na ce maka wannan babu damuwa. Wallahi na kira malam muka yi magana, na ce mashi, malam, akwai wani soja, ina sa ran zaka san shi, ana ce mashi Malam Adamu Ashaka. Lala yana buƙatar inda hali da Allah a bashi lokaci zai same ka har gida saboda tattauna wasu matsaloli. Wallahi malam ya ce manto. Na kira ka na ce maka malam ya amsa buƙatar zama da shi, ka je ka same shi. Amma ka je? Baka je ba. Waye ne baka je ba? Ka sannan ƙara koma kana hawan media kuma kana ci gaba da kuma ci mai mutunci, kana kuma zagin shi. A irin wannan zagin ne da ke mashi, har wani bawan Allah daga garin ku Ashaka ya fito, kai ma ya zage ka. Wannan zagin kuma kai ma sai ya ma zafi. Da ya ma zafi haka sanya wannan bawan Allah aka kama shi, aka kai shi gidan yari. Saboda me? Wai ya zage ka. Yanzu inda a ce malamin su kan zai amfani da wannan hujjar, na rantse da Allah sai ya sanya an daure ka. Amma na san wallahi ba zai ba, wallahi ba zai ba. Ko kallon banza ba zai maka ba, ko tanka ma ba zai tanka maka ba. Amma inda a ce zai bi irin ɗabi'unka da halayyarka na in an caccake ka a cikin addini ka je kai ƙarar mutum kotu, haka sanya ɗaure shi, haka kai ma wannan bawan Allah kuma garin ku ɗaya, unguwar ku ɗaya. Saboda me? Ya faɗi maganganu marasa daɗi a kanka, har shi ma yake tabbatar mai cewa bai kyauta ba. Amma yau kai ne da iliminka da hankalinka da wayanka, har kana tutiya cewa kai soja ne, amma zaka ci kaza, zaka ci kaza, zaka ci kaza. Haba malam, ai a tsammanin mu wa'ancin maguza wannan cikin daji marasa addini wa'anda ke cewa kana musuluntarwa, su ne ke da irin wannan ɗabi'ar. Wannan zagin da zarar ka ji an yi shi, domin muna ɗauka cewa kawai ba ma guje ne, bai fahimci addini ba. Dan ko kiristan arziki, dan ko kiristan ƙwarai ba zai yi irin wannan kalaman akan mutum ba, wanda kai kana ikirarin cewa kai soja ne. Haka ne aka koyar da ku, haka ne aka koyar da ku tarbiyyar sojoji? Wallahi ƙarya ne wannan, ko kaɗan ba zai kama da tarbiyyar sojoji ba. Soja an san shi ne mutum mai amana da gaskiya da kuma tsayuwa akan abin da ke shine daidai. Soja an san shi mutum ne mai cika alkawari da kuma kawar da kai akan abin da bai kai kawo ba, amma ba mai amfani da ƙarfin iko domin tankwara abin da yake personal ra'ayin shi ba. Wannan kalamin na kadai cin mutunci ne ga hukumar sojin Najeriya. Wallahi da a ce za su saurari wa'annan kalaman naka kuma su cewa kana cewa kai soja ne, Na rantse da Allah, idan ƙasar da ake doka ce, sai an kira ka kuma sannan sai an hukunta ka. Ba wai shi Malam Yahaya din ya sanya hukunta ka ba, a'a, jingina kanka da kai cewa kai soja ne, ko kuma ambata wa'annan munanan zage-zage da cin mutunci, wallahi sai an kira ka, sai an hukunta ka. So da cin fuska ne ga hukumar sojin Najeriya, ba haka suke ba training ba. Kuma sannan idan har wannan ne kalaman ka, raddin ka ga wanda ake ganin cewa addinin ku ɗaya, to me tsammanin al'umma in ka zo za ka yi ma sauran mutane raddi? In har za ka iya kiran babban malami wannan ka iya zagin shi haka, me tsammanin al'umma cewa ya za a yi tankari sauran al'umma? A cikin Izala waye ne wanda baka zaga ba? Ba wanda baka zaga ba. Ka zagi Jingir, ka ci mutuncin Jingir to the extent. Ka zagi Sheikh Abdullahi Bala Lau, ka ci mutuncin to the extent. Ka zagi Sheikh Kabiru Haruna Gombe, ka ci mutunci shi ma, ka ci mutunci to the core. Ba wanda ke da mutunci a wannan kai ka. Kuma wannan ba rayuwa bace ba. Kuma dole mu faɗa ma gaskiya. Ba zuwa muka yi mu kare wani malami ba, a dole kai ɗin mu faɗa ma gaskiya. Yanzu ce ina ganin wani bidiyo ka fita na Fasto Mamman Mamman cewa wai ka je ka binciko wata yarinya da ya zina da ita, wai har an haifa mai yaro ɗan shegi. Haka na cewa wai kai ma ya ma irin wannan sharrin. Dama halin annabi ne, in aka yi mai irin wannan sharrin shi ma ci zai yi. Wace irin tarbiyya ce ke so ka koya ma al'umma adam? Ka zama mutum mai adalci, sannan ko ka zama mutum wanda kada ka yi saurin yanke hukunci sai ka tsaya ka yi nazari, ka yi tunani. Malam Musa ya yi magana akan masu ci da addini, kuma wannan gaskiya ne. Wannan abu ne a fayyace. Mafi yawancin maluma suna cin dukiyoyin mutane ne da gangan, a zuwa kira suna addini a samu kuɗi kuma a je a cinye. A ƙasar nan sai da aka kama wani malamin addini da akawun sama da guda 40. Kaga wannan tabbatar ma cewa wannan magana ta Allah gaskiya ce. Ana samun irin waɗannan miyagun maluma cikin Yahudawa, ana samu cikin Nasara Kiristoci, ana kuma samu kuma cikin masu cewa su ɗin musulmi ne. To malam ƙarya faɗa kenan? Ana samun wanda suke yin ƙarere, kuma bai ambaci sunanka ba, bai kuma ambaci sunan Baban Chinedu ba, amma ka zabi kuma ka zo kai kana ambata suna kuma kana cin mutunci da kuma zagi irin wannan. Sannan da ƙarshe ina jan hankalinka, Malam Adam Ashaka, ina jan hankalinka. Idan ka san baka shirya ma da'awa ba, to koma ka je ka shirya mata ka dawo. Idan ka san baka shirya ma da'awa ba, ka koma ka je ka shiryo ta, sannan ka dawo cikin fagen fama. Amma dole sai an kalubalance ka, dole sai an kalubalance ka, jin da kyau, dole sai an kalubalance ka. Babu irin sharrin da ba ku yi mana, babu irin zagin da ba ku yi mana, amma mun rufe kunnuwan mu, we are moving forward. Kai ma dole in dai da'awar zaka yi sai ka raba kunnen ka, dan wani ya ce ka yi kaza, ka wuce wurin. Amma zagi irin wannan, wallahi ba inda zai kai ka sai shiga cikin makoma ta shari'a, saboda ka bayyana kiri-kiri ka ci mutuncin shi. Kuma in ya ce zai ɗau mataki a kanka, wallahi ba za ka ji daɗi ba. Ɗan ƙasa ne, yana da haƙƙi addinin da ya so, yana da kuma haƙƙi da kuma ya faɗa albarkacin bakin shi ba tare da cin mutuncin wani ba. Baka isa ka dakatar da shi ba. Kuma ka ce duk duniya babu wata mace da ta haifa wani ɗa namiji da ya isa ya hana ku wa'azi da Bible. Mana Adam Ashaka, ga fili ga mai doki, ka ci gaba da yi. Mu dai mun ce maka in kana ɗaukar littafin su kana aibata masa littafi, to su ma suna da masu ɗauki littafin Qur'ani su aibata, kuma baka da iko ka ce musu da ni, domin kai ka fara. In za ka kira ga addinin musulunci, kai kira, ba ruwanka littafin wani. Kiristoci daban, musulmi daban. Ka ɗauki littafin addinin musulunci, in za ka kira zuwa ga addinin musulunci, ka karanta wa mutane su ji su kuma fahimce ka. Domin shi kanshi annabin ba a taɓa samu a tarihi ya ɗauki littafin Injila yana shiga ƙauye lunguna yana kiran mutane da wannan littafin ba. Kai na ka samu wannan? Wata sunna ce ta koyar da kai ɗaukar littafin addinin wasu kana shiga kana kushe musu shi? Annabi ya taɓa aikata haka? Bai taɓa ba, sai kai. Allah ke cewa wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmin. Kar ku zagi wayannan da suke kiran wani koma bayan Allah. Hatta da ma ka ɗauki littafin shi ka ɗauka ka je kana karantawa kana cewa nan ƙarya ne, nan ƙarya ne, Allah bai sanya ka ba. Duk cikin tarihi Annabi Muhammad ko a cikin hadisan naku, babu inda aka taɓa rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukar Bible yana shiga yana ce ma Kiristoci nan ƙarya ne, nan ƙarya ne. In ma ta kama za a karanta, su yake sa su karanta abinsu da kansu. Amma yau kai kana ɗauka kana shiga kana karantawa kuma kana kuma ƙaryatawa.
Kuma an ce maka wannan zai iya kawo mana fitina da haddasa rashin zama lafiya, amma ka ce babu wanda ya sai hana ka. Ga fili ga mai doki, ka ci gaba.